بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Kila ba za ta gamu ba. Idan ya zamanto cewa na haska maka ka je ka dora, shikenan an samu sauƙi, shikenan. Amma in aka ce komai sai an yi, kuma komai sai an faɗe shi, kuma komai sai an daddale shi, to akwai matsala, lokacin ba zai isa ba gaskiya. Akwai wani abin da za ka gani yana buƙatar dogon bayani da kalkalewa, sai dai ba zai kalkali ba a irin waɗannan lokutan. Darasi ne mai zaman kansa, kuma akwai yana kawo saɓani na malamai cewa malam wane ya ce, malam wane ya ce, malam wane ya ce. Akwai guraren da akwai buƙatar a tsaya a sake tantancewa da wannan abin da ya faɗa. An gane ai. Allah ya sa mu dace. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Za mu tashi shafi na 50 daidai? To na'am. Aljahru wa tashwish fi takbiratul ihrami wa gairiha. Bayyanawa da kuma tashwishi. Ban san ya zan fassara tashwishi da Hausa ba. Ma'ana kai haka ka gane cewa shine tashwishi? To haka din ne tashwishi din. Ma'ana ban bayyana abu ba kuma ban ɓoye shi ba, amma dai ina ɗan jan hankalin na kusa da ni. An gane ko? Za ka ji wani ko ruku'u kukai da shi ko sujjada kukai da shi, kana jin nasa, ko da baka ji kalma da kalma ba, amma dai za ka ji duk motsinka, motsin bakinsa da yana furta wani abu, ba ka gane wannan abu, to ya zama tashwishi. An gane ko? Fi takbiratul ihrami wa gairiha, a cikin kabbarar harama da waninta. Dukkanin ambato na cikin sallah, idan kai ba liman ba ne, ba a so ya bayyana. Kuma abin idan ba kira'a ba ce, kai a matsayinka na liman ko mai yin sallah shi kaɗai. An gane ko? Liman ne zai bayyana kabbara, mamu kuma ku kabbarta, ba sai kun ji yadda junanku ba. An gane ko? Duk za mu gani abin da zai bayani a kai. Wa hadha al-khata'u yaf'aluhu mu'zamul musallina. Wannan kuskure da yawa daga cikin masu sallah suna aikata shi. Fa idza kabbara al-imamu irtafa'at al-aswat min al-ma'mumina hatta yasma'uha man yamurru bi kharij al-masjid. An gane ko? Idan liman ya kabbarta sallah sai a ji sautuka sun ɗaukaka na mamu, wanda yake wucewa wajen masallaci ma yana ji. An gane ko? Bal inna ba'dhan nasi dakhala al-masjida wan nasu fi sujudihim fa kabbara takbirat al-ihram liyadkhula fi salati fa dhanna an-nasu annahu al-imam farafa'u ru'usahum. An gane ko? Falamma ra'aw al-imama ma zala sajidan fasajadu marratan ukhra. Haka tana faruwa ko ba ta faruwa? Ko ba a ji karatun ba? An ji. Mutum zai shiga masallaci ya samu liman yana cikin sujjada, ya kabbarta don zai shiga wannan sallar, sai ya kabbarta da ƙarfi, masu sujjada sai su ɗago su tsammanin cewa liman ne ya ɗago.
Musamman a ce liman ɗin muryarsa ce kama da wannan muryar, sai kawai mutane su ɗago su tsammanin cewa liman ne ya ɗago, da sun gan shi yana cikin sujada sai sake mai da sujada. Kun ga wannan ya kawo matsala. An gane ko? Yawwa, ya kawo matsala. Faljaru bitilka tariqal musmi'a lil akharina la yasihu illa lil imami faqat, nazaran lima yatarattabu alayhi min mufsadatin azima, wa huwa mukhalifun lima kana alayhi sahabatu nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace bayyana karatu ko bayyana kabbara a irin wannan hanya wadda take jiyar da wasu ba ta inganta, sai dai ga liman kaɗai, wanda in kai duba da abin da zai jeru ko ya auku da yawa na ainihin wato ɓatanci mai girma, wanda kuma ya saba wa abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke a kai. Wakalan Nawawi, Imamun Nawawi ya ce, wa amma ghairul imami fasunnatul israru bitakbiri sawa'un al-ma'mumi wal munfaridu, wa adana al-israru an yasma'a nafsahu idza kana sahih as-sam'i wala arada indahu min lafazin wa gairi. Yace amma wanda ba liman ba, an gane ko, sunna shine ya sirranta kabbara, an gane ko, sawa'un cewa shi mamu ne ko kuma shi mai sallah ne shi kadai, in dai shi ba liman bane, an gane ko. Wa adnal israru, kuma mafi ƙarancin ainihin wato sirrantawa ɗin shine ya jiyar da kansa idan ya zamanto mai kyakkyawan ji ne, jinsa bai taɓu ba, ya jiyar da kansa, an gane ko? Allahu akbar. An gane ai, ya jiyar da kansa ba ya jiyar da mutane ba, ai an gane. Yauwa, mafi karanci ya jiyar da kansa idan ya kasance mai kyakkyawan ji ne, ba kuma wata hayaniya da ta zo ta masa mu'araba, ma'ana ta ci karo da abin da yake faɗa, kamar hayaniya, kamar yara suna surutu, kamar in bakin titi ne mota ta zo wucewa. Ai wani lokaci za ka faɗa abu ko da ka bayyana shi, hayaniya sai ta hana ka ji, idan dai jiyarwar ta kanka kawai za ka yi wa. Ina fata an fahimta. Ko kuma idan ya zamanto cewa kai ɗin ba ka ji sosai, ai an gane. Wa hadha amun fil qira'ati wat takbiri wat tasbihi fil ruku'i wa ghairihi wat tashahhudi was salami wad du'a'i sawa'un wajibuha wa nafluha. An gane ko? Wannan ya game duk waɗannan kabbara, qira'a, tasbihi a cikin ruku'i da sujada, a tashahhud, sallama, duka kar mutum ya bayyana. An gane ko? Kuma sallar ta farilla ce ko ta nafila. Wa qala Shukairi wal jahr wat tashwish bi takbiratul ihrami bid'a. Bid'a ne ainihin wato bayyanawa da tashwishi na kabbarar harama. Wa qala Shaykh Aliyu Mahfuz wa min al bid'i al makruha fi salati raf'u as-sauti haythu yatlab al-israr kal jahr bil isti'azati aw du'a al-istiftah aw du'a al-istiftah aw at-tasbih. Yace yana daga cikin bid'o'i ababan ƙi a cikin sallah ɗaukaka sauti daidai lokacin da ake buƙatar sirrantawa, kamar bayyana isti'aza, kamar bayyana addu'a ta buɗe sallah, kamar tasbihi. Fa inna zalika lam yakun ala ahadi rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan bai zo ba lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, wala ashabihi wala salafus salih, ko sahabbansa ko kuma magabata na ƙwarai, duk bai zo ba a lokacinsu. Wa ha'ula'i qudwatuna ila Allah ta'ala, wannan su ne kuma ababan koyi a gare mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin ibadar da mu'amalan. Fa in lam naktadi bihim fa biman naktadi, fa biman naktadi. Idan ba mu koyi da su ba to da wa za mu koyi? An gane ai. Saboda haka mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu koyi da sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da magabatanmu na ƙwarai ma, sai mu samu kyakkyawar rayuwa, sai mu samu kyakkyawar ibada, sai mu samu kyakkyawar mu'amala, sai mu samu tsira duniya da lahira. Allah ya samu dace. Abu na huɗu, at-talhin wa at-tamtit bit-takbir wa taghyir al-ma'na. Lahani da jaye-jaye da jan abu fiye da kima cikin me? Cikin kabbara, cikin kabbara, wa taghyirul ma'ana, da kuma canza ma'ana. Kashe waye ko ƙara waye? To ta yi ƙarfi ne? To ya yi. To wani lokacin an zo cikin jama'a sai haƙuri, wani baya so wani yana so. Allah ya samu dace. Ya ce huwa min al-aqta allati jarat ala alsinati al-a'imma. An gane ko? Ma'ana jaye-jaye da lahani da canza ma'ana cikin kabbara. An gane ko? Yana daga cikin kurakurai da suke gudana a bakin ainihin wato al'a'imma. An gane ko? Akan harshensu. Bal inna ba'dahum yutilu zalika inda takbiratu tashahhudi al-awsat wal akhir li'ilam al-musallin bil julusi duna al-qiyam. Daga cikin su akwai wanda yake jan kabbara wadda lokacin tahiya, an gane ko? Tahiyar farko in ya zo zama, don ya nuna wa a masu binsa cewa ai yanzu zama nake ba tsayawa zan yi ba. Allahu akbar. An gane ko? Wato ita kabbarar ta bambanta da sauran, wai a ji cewa gurin zama ne nan fa. An gane ko? Da kuma zaman tahiya na ƙarshe, ya ce wa hadha mukhalifun li qawaid at-tajwid wal arabiyya. Wannan ya saba wa ainihin wato ka'idodin tajwidi da Arabiya. Wa takallamna an zalika fi aqta'il mu'adhdhinina faraji'uhu. Mun yi magana a wajen kusakuran masu kiran sallah, to sai ka koma can. Qala Shukairi, Imamu Shukairi ya ce wa tamtitu takbiratul ihrami ka qawli ba'd dhawi shuruh wal hawashi min mutaakkiril mutaakkirina alladhina la yu'awwalu ala aqwalihim fi ad-din. Yace jaye-jaye wato na kabbara, to jan kabbara ta harama, kamar yadda wasu daga cikin masu sharhi da masu sa hashiya, ina makar saboda hawashi ɗin nan zan muku abu. Wannan shafin littafi ne ko shafin takarda ne, kamata ya yi duk lokacin da za ka yi rubutu Rubutun ya zama a haka. An gane ko? To nan abin da aka sa a nan shi ake ce masa hamish. Abin da ake rubutawa a nan shi ake ce masa hashiya. An gane ko? In ka ji an ce fi hamishil kitab, to abin da aka gani a nan a rubuce da nan. An gane ko? Fi hashiyatul kitab, a nan abin yake. An gane ko? To su masu saka hamish ko hawashi, hashiya, sai suke faɗin cewa za a ja kabbara. An gane ko? Za a ja kabbara daidai lokacin da za a zauna. An gane ko? Ko kuma lokacin da za a an sallar ta zo ƙarshe, kabbarar ƙarshe ta zama, kabbarar ta bambanta da sauran kabbarbari. An gane ko? Ko kuma kowace kabbara a yi mata salon da za a san ita ce ta ruku'u, ta zamanto cewa ta ruku'u ka san yadda take, ta tasowa tsaye. Za ka ga wani in zai taso tsaye sai ja kabbarar, wai kusan cewa tashi zai. Duk wannan bai da dalili, kuskure. Masu hawashi ne suka sa wannan, ba a gundarin magana ba ne. Ina fata an fahimta. To su kuma sai malam ya ce ba a ɗaukan maganarsu a cikin addini da wata fassara wacce take muhimmiya wadda za a ji ta. Ina fata an fahimta. Shi ne ma'anarsa. Kuma waɗanda suka zo daga baya ne suka yi waɗannan shuru ɗin da saka hashiyar. Ina fata an fahimta. Wannan abin yana da matuƙar mahimmanci. Tsofaffin malamai irin su malam, duk abin da ka rubuto masa, inda ka cika takarda tun daga farko har ƙarshe, kuma tun daga farkon gefen takarda na dama zuwa na hagu, nan take zai soke takardar, ya ce ai bata bi ka'idar rubutu ba ma wannan. An gane ai. Kuma in kuka duba rubuce-rubucensa haka yake yi. To haka abin yake a addinance, kuma haka littattafan addinin duk suke. Za ka ga rubutun baya kaiwa, da wanda aka buga da wanda yake wannan. Duk littafin da aka kwafo maktut nasa, rubutaccensa da hannu, za ka ga shi ma haka yake. Tun da aka fara rubutu haka ake. Yana daga cikin ƙa'idojin rubutu. An gane ko? Yadda sakin layi yake cikin ƙa'ida, haka shi ma barin fili yake gefe da gefe. Shi ne ake cewa hamish. Ko a karatun allo ana cewa bayala. In ka rubuto allonka tun daga farko zuwa ƙarshe, to daga gani kai ɗan koyo ne. Kuma cikar rubutun ya zamanto da bayalan nan, wannan gefe da gefen, shi ne bature yake cewa margin, ko ba ka ba ne? To Allah ya sa mu gane. An ce wani marubucin ƙur'ani, suna yin marubuta ƙur'ani suna yin wani abu da ake cewa fiddau, ko fiddau suke cewa, ko na manta aran haka ne ko? Idan yana cikin rubuta ƙur'ani ya gama rubuta takardar, sai ya gaba te ba, sai ya cire te aji. An ce wani ya yi wannan fiddau ɗin, an wato idan kai ba ƙwararren harkar ba ne, ba za ka gane wani kuskure ne ya sa aka fitar da ita ba. To amma in kai tsayi za ka ga wata sadara ce ƙwaya ɗaya ta ɗan karkace, shi ya sa fitar da ita, saboda karkacewarta kaɗai. An gane ai. To kun ga wannan bin ƙa'idar rubutu ne. Kenan kar mu dinga rena kanmu, muna da ƙwarewa a cikin harkokinmu da aka san mu da shi. To daga baya da harkar Turai ta zo, da harkar mulkin mallaka ta zo, duk sai muka zubar da makamai, muke ganin Su ne su suka iya, su suka. Haba malamai, haba jama'a, ya za mu watsar da abubuwanmu mu dinga ganin cewa ba mu da wata fasaha sai tasu, ba mu da wata iyawa, ba mu da wata ƙwarewa, ba mu da wata bajinta sai tasu. Ka duba fa ka gani, da hannu yake rubutun, amma ya fidda takarda ƙwaya ɗaya saboda karkacewa sai ɗara, ta yadda duk ƙur'anin da ya gama rubuta shi, idan ka ɗauke shi zaka ce da inji aka rubuta shi, saboda tsabar suna cewa ai hannu arziki, murya farin jini, ko tilawa jama'a ne, ko ai tilawa fita kunya. An gane ko? Ma'ana ka zama mai rubutu, to arziki ya samu, don za ka dinga rubuta kana kaiwa kasuwa kana samun kuɗi. Idan kana da murya za ka yi jama'a. To wani Allah ya haɗa masa haka. Sannan kuma ga tilawa ƙanƙararriya, za a fita kunya. Haka suke cewa. Duk waɗanda suka yi karatun allo suka yi zurfi a ciki sun san irin waɗannan yaran na gardawa da aramomi. Kun ji na ce Fiddau ya ce haka ne, to shi malamin makarantar allo ne tun asalin asali. Ko malam? An gane ko? Yawwa, duk aramomi a cikinku sun san me nake cewa. Makarantar allo wata makaranta ce a irin nata zubin ba irinta, sai wanda ya sani kawai. Yawwa, sai wanda ya sani, sai wanda ya sani. Idan aka tashi ta nuna gwaninta, idan aka yi wani yaren, kai in ɗan ba ɗan system ɗin ba ne, wala ba ka sani ba, ka sani ba. Yanzu wanda na ce Fiddau ɗin nan bai san menene ba, saboda watakila baya cikin system ɗin. Lafiya masu wancananka goyon rarrafan kafin goyon pampas. Na ɗan bata lokaci ko? Wa yukabbiru madan sautahu, suna cewa zai kabbarta kabbara, ya miƙa sautinsa bitakbiri ila 12 haraka, zuwa harka 12. An gane ko? To duk masu wannan sharhin ne suke faɗa. Wa yastahdiru waqta idhin jami'a fara'idus salati wa sunaniha wa mustahabbatiha wa hayatiha. Wai lokacin da zai kabbarar harama zai ce Allahu akbar, ya ja a lokacin kuma ya halarto a cikin zuciyarsa farillanta da sunnoninta da mustahabbanta da yanayinta. An gane ko? Kaji wata magana, ma anzalallahu biha min sultan. An gane ko? Ya ja harka 12 duk a cikin wannan ilak zuwa ƙarshe. Bid'an, sai malam ya ce wannan bid'a ne min alqawli wa zura. An gane ko? Na daga faɗin magana wadda take yasasshiya, wa dalalan wa idlalan, da bata da batarwa, wa buhtanan wa gururan, da kiran ƙarya da kuma ainihin wato yaudara. Wa hadha lahnu adda ila idkal ziyadat al-mukhallati bil ma'ana fatadkhulu al-hamza ala Allahu akbar. Wannan lahani yana bayuwa zuwa ga shigar da ainihin wato ƙare-ƙare wanda yake zai kautar da ma'ana, shine al-mukhallatu bil ma'ana. An gane ko? Fatadkhulul hamza ala Allahu akbar, sai hamza ta shiga cikin faɗin Allahu akbar, fatakunu Allahu akbar, mun ga ma'ana ta ɓaci. Aw ala akbar fatakunu akbar, ai ahuwa akbar. Abin fa da mutum yake cewa kenan, shin mai girma ne Allahu, shin mai girma ne? In ya ce akbar, An gane ko? Wa kadhalika idkalul maddi ba'da al-ba'i fi lafazi akbar fatakunu akbar, duk wannan kuskure ne. Qala Ibn Abidin: i'lam anna al-madda in kana fi Allah fa imma fi awwalihi aw wastihi aw akhirihi, fa in kana fi awwalihi Allah lam yasri bihi shari'an. Wannan shari'a ba ta zo da shi, mai shari'a bai sanya shaka ba, Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya shaka ba, manzo sallallahu alaihi wasallam bai kira shaka ba. An gane ko? Sai ta wajen tambaya, Allahu azina lakum. Wa afsada sala, in ya zamanto cewa mutum ya yi haka da gangan, to ya ɓata sallah. Walau fi athna'iha wala yukaffaru in kana jahilan li'annahu jazim. Ko kuma ya zamanto a tsakiya ne, an gane ko? To sai ya zamanto cewa amma ba za a kafirta mutum ba da wannan shakkar da ya yi ta cewa shin Allah ma mai girma ne, in kana jahilan, in ya kasance jahili, li'annahu jazim. An gane ko? Shi raƙumi ne da akala. Wal ikfaru lishakki fi madmunil jumla wa in kana fi wastihi. Wato in ya zamanto cewa, wato za a iya kafirta mutum in ya zamanto cewa ya yi shakka a cikin jumlar ma gaba ɗaya kuma da gangan. An gane ko? Wa in kana fi wastihi fa in balaga hatta hadatha alifun thaniya fi bainal lami wal ha'i Allah. An gane ko? Kariha, ya zama makruhi, wannan ya zama makruhi. Kila wal mukhtaru annaha la tusidu. Abin da yake abin zaɓi, ɗan shiga ciki ka duba gurin zama. Ku ɗan nema masa gurin zama mana, ko babu? To ya nemi guri can ƙasa ya zauna. Nan baka matsa musu ba? To na'am. Wala yufsidu aidan. Wal mukhtaru annaha la tufsidu wa laysa bi ba'idin. Wato abin bai zamanto ya nisanta ba, dan an samu alifin saniya bainal ha'i wal lam. An gane ko? Allah. An gane ko? Yawwa. Wa in kana fi akhirih fa huwa khata'un wa la yufsidu aidan. Wa in kana al-madd, wa in kana al-madd fi akbar, fa in kana fi awwalihi akbar fa huwa khata'un mufsidun. Wa in ta'ammada qila yukaffaru lishakki. An gane ko? Ma'ana idan ya kasance a kalmar akbar ce, to wannan shi ma kuskure ne da in mutum ya ganganta shi, ya yi shi da gangan saboda shakka, to za a kafirta shi. Wakila la wala yanbagi, a wata fadar aka ce a'a, ba za a kafirta shi ba. Wala yanbagi an yaktalifa fi annahu la yasahu shuru'u bihi. An gane ko? Babu, bai kamata ba kuma a ce an yi saɓani cewa ba za a shiga sallah da irin wannan kabbarar ba. Babu saɓani, ba daidai ba ne a shiga sallah da irin wannan kabbarar, don za ta ɓata sallar gaba ɗaya. Wa in kana fi wastihi akbar afsada wala yasihu shuru, shi ma ya ɓata kuma ba baya inganta a shiga sallah da shi. An gane ko? Abu na biyar, rafa sautul mu'adhdhini, rafa sautul mu'adhdhini littabligi. Shi mai kiran sallah ya ɗaukaka sautinsa Saboda ya jiyar da mamu. An gane ko? Ai ladani mai kiran sallah shine muke cewa zakara ko? Ma'ana ya zama zakara don jiyar da mamu, ladan ya zama zakara don jiyar da mamu. Wannan shi ma kuskure ne. An gane ko? Tun shekaru wajen 30 da suka gabata, Dr. Ibrahim Jalo Muhammad ya rubuta littafi Alƙaulul Munsif fi Tabligi Kalfal Imam, sunan littafin kenan. Ɗan ƙarami haka yi shi. Da dukkanin ainihin wato 'yan bid'a da ahli sunna ko ina tabligi ake. Zuwan wannan littafin nasa muka samu kanmu yadda muke akan sunna daidai. An gane ko? Yace wa hadha ikbarul musallina bi sautil imami wa halihi. Wannan shine bawa masu sallah labarin sautin liman da kuma halin da yake ciki. Yanzu yana ruku'u, yanzu yana sujjada, yanzu yana wancan abun. Maladanai masu yin zakara su suka fi yinsa. An taso tsaye za a miƙe, sai ka ji ladanin ya ja kabbarar, yana nuna muku cewa miƙewa ake yi. Ya kwantar da kabbarar, yana nuna muku cewa zama ake yi. Allahu akbar. An gane ko? Wa huwa muntashirun fi mu'zamil masajid, khasatan yawm al-jum'ati wal a'yadi, wala hajata lahu fi wujud al-mukabbirat, ay al-mukabbirat lis-sawt. An gane ko? Wa usul sawt al-imam ila al-musallina, wala yushra'u illa lidaruratin kattisa'il masjidi. Baya shar'anta, wato baya cikin shari'a sai dai ga darura. An gane ko? Kamar yalwatan masallaci, faɗaɗan masallaci, ta yadda liman yana can nesa. An gane ko? Wanke ta'il kaharaba, ko kuma yankewar ainihin wato wutar lantarki. Wa illa fala, in ba irin wannan buƙatar to babu ɗaukaka sauti don ajiyar da ma. Wa amma ma nara'ahu min at-tablighi fi hali wusuli sauti al-imami fa huwa khata'un la budda min tarkihi. Amma abin da muke gani tare da cewa liman sautinsa yana isarwa mamu, an gane ko? Kuskure ne, la budda min tarkihi, babu makawa a daina kawai. An gane ko? In dai liman za a ji sautinsa, to ba bai kamata a ce wani kuma zai ɗaga murya don ya jiyar ba. An gane ko? Yawwa. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah: amma tabligu khalfal imam, amma isarwa bayan liman, min gairi hajatin fa huwa bid'a. In dai ba tare da buƙatar haka ba, to bid'a ne. An gane ko? Gairu mustahabbatun bittifaqil a'imma, da haduwar malamai duka ba mustahabbi ba ne ba ma. Wa qala, ya ce, wala raiba anna tabliga li ghairi hajatin bid'atun. Duk wanda ya isar ba tare da haja ba, ba tare da buƙata ba, to yayi bid'a. Wa man i'taqadahu qurbatun mutlaqa fala raiba annahu imma jahil wa imma mu'anid. Duk wanda ya kudirce cewa wani aiki ne ma na Allah, na neman kusaci zuwa ga Allah, wato wata ibada ce ita ma ka isar din. An gane ko? Kun san haka yake faruwa. In ku ahli sunna kun zo kun kabbarta sallah, aka ci rashin sa'a a cikin ku akwai wanda bai fahimci sunnar ba. In ka kabbarta, shi kuma sai ya kwala da ƙarfi. Ko kuma ka ci rashin sa'a, ko ku biyu za ku yi sallar, idan bai fahimci sunna ba, ka kabbarta Sai ya dinga kwalawa da ƙarfi, shi gani yake hakan ibada ce. An gane ko? Ya ce wannan imma jahilun wa imma mu'anid, duk wanda ya haka ya ƙudirce haka, yake jin haka a zuciyarsa, to lalle ko dai ya jahilci abin ko kuma ɗan taurin kai ne. Kun san akwai 'yan taurin kai, an gane ai. To amma yanzu a masallatanmu a kan wannan gabar dai an fara samun gyara sosai. Ko yau mutum ya zo saboda kwarjinin mutanen ma da suke gurin, to ba zai iya ba, sai ya bi abin da ya ji, ko ba haka ba ne? To amma ana samu jefi-jefi ɗan taurin kai ya shigo. Ni tun da na shigo ni sai na ɗaukaka murya, sai na yi wannan zakarancin na ladanci, ko ba haka ba ne? Yawwa. Na'am. Wa illa fa jami'ul ulama min at-tawa'ifi qalu wala yujharu bi shay'in illa an yakuna imaman. Ba zai bayyana komai ba sai dai in ya kasance liman ne. Wa man asarra ala i'tiqadihi annahu qurbatun fa innahu yu'azziru ala dhalika limukhalafatihi al-ijma'. Duk wanda ya togace ya ki bari shine asarra. An gane ko? Shine Allah subhanahu wataala ya sunnanta mana, wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. An gane ko? Wa man asarra, duk wanda ya togace ala i'tiqadihi annahu qurba, a bisa kudircewarsa cewa wannan din qurba ce, neman kusaci ne ga Allah, ma'ana ibada ce, fa innahu yu'azziru, sai a hore shi saboda ya sabawa abin da malamai suka haɗa kai. Hadha aqallu ahwalihi, wannan shine mafi ƙarancin abin da za a yi masa. Wa tuksiru mafasiduhu idza kana jama'a. To wannan din kuma barnar tana yawaita idan ya kasance masu ɗaga murya suna da yawa. An gane ko? Masu ɗaga muryar in ya zamanto suna da yawa, to sai ya zamanto ɓarnan ma sai ce yawa. Wa qala Shaykhu Aliyu Mahfuz ma muktasaruhu, wato abin da ya faɗa ɗin shine, wato gashi nan a taƙaice shine ma'anarsa, ma muktasaruhu, kamar ka ce ma nassahu, abin da ya faɗa. An gane ko? To gashi nan abin da zai faɗa ɗin shine gashi nan a cikin baka, alamar tsakure, ga alamar tsakure nan. Wa amma tablighu jama'atu alladhi alimu li ajlihi ad-dukka al-majmu'a fa huwa ghayru mashru'un bi hadhihi sifa. Amma isarwa wanda da yawa daga mutane suke yi, ma'ana a taru a yi da yawa, shine a dukka, shine majmu'a, wata majmu'a ta zamanto cewa tana isarwa. Fa huwa ghairu mashru'un, wannan ba abin shar'anta ba ne, wato baya cikin shari'a, bi hadhihi sifa, da irin wannan sifa. Ko da akwai buƙata mutum ɗaya ne ya kamata ya isar. An gane ko? Ko kuma wasu 'yan tsiraru kaɗan, idan tsawon ya kai cewa in ɗaya ya isar kuma ne nesa da shi ba za su ji ba, sai a samu na nesa da shi ɗaya kuma ya isar. An gane ko? Wanda bai fi mutum biyu ko mutum uku ba. Ba kamar yadda in an ɗauke wuta a masallacin juma'a ka ji mutum ya fi 100 yake ɗaga murya ba. An gane ko? Bal huwa min al-bida'i allati adda ila mafasid, fa kaifa ya'malu lahu dukkatan la siyama min malil waqfi. To ya za a yi aikin? An gane ko? Idan ya zamanto cewa kuma an sa su ne na dindindin, kuma a dinga cire musu daga cikin dukiyar waƙafi. An gane ko? Su ƙasashen su waƙafi ne yake aiki ko da yaushe. Kawai ga abu ka zo ka zuba kuɗinka, ba ruwanka, ka tafi. Aikin masallaci da masu hidimar masallaci, mu ne a nan za ka ga alhaji ko wata ƙungiya ko wasu mutanen unguwa suna gina masallaci.
Ko mutum ya waƙafi ya miƙa hannun da ya dace ko hannun da bai dace ba. Akwai Wuzaratul Auqaf, ministry ta waƙafi, an gane ko? Da zakka da hubusi, an gane ko? Mu yanzu kamar anan a ce kamar shari'a commission, kamar zakka commission, su ne za su ɗauki ɗawainiyar. Saboda haka za ka wayi gari cewa kai kana liman ba ruwanka da kowa, balle ma a zo bayan ka a yi sallah a ganin an ma alfarma. Ai an gane ai. Saboda haka ana biyan ka gwargwadon abin da za ka yi kula da rayuwarka. Ladan ma haka, mai kula da masallacin haka, mai rufe shi, mai buɗe shi, an gane ko? To in ya zamanto zai zama cewa mutane ne da yawa, sai a samu matsala.
Aka maka Allah cewa ne kawo gaisuwa nake, assalamu alaikum.
Godiya nake. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ya zamanto cewa a cikin dukiyar waƙafi ai za a yi ɓanna kuɗi da yawa, an gane ko? To sai mu tashi wa fil madkal. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.